أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. 'Yan uwana musulmi, assalamu alaikum warahmatullah. Taken huɗubar mu ta wannan Juma'a shine Allah ɗaya gari banban. Allah ɗaya gari banban. 'Yan uwana musulmi, za mu fara da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a wani ɓangaren sa kenan, fa inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa, ala fa inna fil jasadi mudgha, ku saurara, a jikin ɗan adam, a jikin mutum akwai wata tsoka. Idan ta gyaru wannan tsokar, to gangar jiki ya gyaru ko ta gyaru, ko kuma shi wannan mutumin ya gyaru. Wa idza fasadat, idan kuma ta lalace, ta ɓaci, to fasada jasadu kullu, shi wannan mutumin za ka same shi a lalace yake. Sai manzon Allah a can ƙarshe ce, ala wahiyal qalb, wannan tsoka ita ce zuciya. Zuciya. Me wannan hadisi ke magana a kai? Yana magana ne akan aƙida. Aƙida. Domin aƙida a zuci ake ƙullata. Idan aƙidar mutum kyakkyawa ce, to za ka samu ayyukansa kyawawa ne. Amma idan aƙidar mutum ta lalace, mummuna ce, za ka samu ayyukansa munana ne. Sau da yawa za ka ji mutane da yawa waɗanda suke danganta kansu ga addinin Musulunci, suke kiran kansu musulmi, kuma ana mu'amala da su a matsayin musulmai. Za ka samu suna cewa, ai dukkanmu duk ɗaya ne, tunda muna cewa la ilaha illallah, dukkanmu ɗaya ne. Aƙida, don an samu bambancin aƙida ba komai ba ne, inda har matuƙar za ka ji la ilaha illallah shikenan dukkanmu ɗaya ne. A'a, ba haka ba ne. Ba duk wanda ke cewa la ilaha illallah shikenan ya zama mumini ba. Kuma ba duk ɗaya ba ne. Aƙidu da yawa, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi isharar cewa za a samu aƙidu da yawa. Shi wannan hadisin kansa ma ya nuna cewa kenan mutum zai iya zama da wata aƙida amma mummuna. Zai samu aƙida kyakkyawa, zai samu aƙida mummuna. To ba zai yiwu a ce kyakkyawan aƙida da mummuna aƙida ɗaya ba ne. Aƙidu sun bambanta. Duk da cewa za a iya kiran waɗanda suke cewa la ilaha musulmai, amma aƙida za ta iya bambanta. Kuma tana iya yiwa wannan aƙidar ma ta kai ga fidda mutum daga cikin musulunci, ko da yana sallah, yana azumi, yana zakka, da saninsa ko ba da saninsa ba. Saboda haka aƙidu suna da yawa, amma duk cikinsu, duk yawansu nan, guda ɗaya ce tak kyakkyawa. Ashe yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yake cewa wannan al'umma ta za ta karkasu, ta rarrabu kashi-kashi har 72 ko da uku. Dukkansu wuta za su je, ɗaya ce za ta je aljanna. Wace ce ɗayar? Mai aƙida kyakkyawa, Mece ce aƙida kyakkyawa? Ita ce aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke kanta da shi da sahabbansa, kamar da ya faɗa a cikin hadisi wanda ya kawo waɗannan rarrabe-rarrabe na al'ummar musulmi da su da manzon Allah ce zai faru tsakanin musulmi. Don sahabbai sun tambaye suka ce, to tunda wannan ɗaya ce ta je aljanna, wacce ce cikin 72 ko uku sun yawa, an barka da hankalinka ko da wayonka ba za ka yi zaba ba. Sai manzo Allah sai ya bayani, sai ya bayyana. Shi ne suka ce mishi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wacce ce wadda za ta je aljannar? Sai ya ce musu, waɗanda suke kan abun da nake kai yanzu ni da sahabbaina. Aƙidar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai da shi da sahabbansa, waɗanda suke kan wannan aƙida su ne za su tafi aljanna. Ita ce kuma aƙidar mai aƙidar tauhidi, aƙidar kaɗaita Allah. Da yawa daga cikin musulmi suna cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma ba su fahimci ma'anan kalmar la ilaha illallah ba, ba su fahimce ta ba. Suna dai faɗa a baki ne kurum, suna faɗa a baki, amma ba su fahimci ainihin ma'anarta ba. Kai, mushrikan dama sun fi fahimtar ma'anar kalmar la ilaha illallah fiye da waɗansu waɗanda suke kiran kansu musulmi a yau. Dalilin fahimtar su ce ma ta sa suka ƙi yarda da ita, saboda sun fahimci cewa duk lokacin da suka yarda cewa la ilaha illallah, to fa sun barranta daga dukkan allolin da suke bautawa, sun barranta da dukkan allolin da suke kai bukatunsu wurinsu, sun barranta daga waliyansu, sun barranta daga gumakansu, sun barranta da dukkan abin da suke da imani da shi, sun barranta, saboda sun fahimci cewa kalmar la ilaha illallah ɗin nan dole ne in ka yarda da ita sai ka kafircewa komai da ka yarda da shi da, ka dawo ka yi imani da Allah shi kaɗai. Sun fahimci wannan, shi sa suka ƙi. Shi ne ma har suke cewa, a ja'ala al-alihata ilahan wahida. Yanzu so yake mu da wannan kalma da ya kawo mana, ya ce mu ce la ilaha illallah, so yake wato mu kore, mu yi watsi da dukkan allolinmu na gaba ɗaya, mu sa Allah shi kaɗai ɗaya ɗaya tilo a gaba. Suka ce ba zai yiwu ba. Sai suka ƙi. Su Abu Jahal, su Abu Lahab, su Mughira, ga sunan manya-manyan kafiran Makka, suka ƙi, saboda sun fahimci cewa kalmar la ilaha illallah ɗin nan, daga mutum ya yarda da ita, to ba batun zuwa wajen gumaka, ba batun kiran waliyai, ba batun neman ceto ta hanyar waliyai, ba batun kai bukatu wajen wani, ba batun roƙon wani, ba batun neman agajin wani sai Allah. Sun fahimci wannan, sai suka ƙi. To amma da yake waɗansu daga cikin musulmai yau da suke kira, suke faɗin wannan kalma safe da yamma a sallolinsu, a zikirorinsu, ba su fahimce ta ba, shine sai ga mutum ya faɗe ta, ya yi sallah da ita, ya yi zikiri da ita, amma kuma sai ya tashi ya je ya kai bukatunsa wajen wani ba Allah ba. Saboda me? Bai fahimci wannan kalmar ba, bai fahimce ta ba. Domin dama yadda malamai suka fassara kalmar la ilaha illallah shine sai ka la ilaha, ka kafirce wa duk wani abu, sai ka zo ka ce mai illallah, sai Allah. Baka yarda da kowa ba, baka imani da komai ba, sai wa? Sai Allah. Shine la ilaha, ba abun bauta, illallah, sai Allah. Ba za ka yi bukatunka wajen wani ba, ba za ka nemi agajin wani ba, ba za ka nemi taimakon wani ba, sai Allah. To da yawa mutane ba su fahimci wannan ba. Shi yasa kaga cewa, kamar yadda na faɗa, mutum zai ce la ilaha illallah ya je wajen boka, zai ce la ilaha illallah ya je wajen kabari, zai ce la ilaha illallah ya je ya nemi tawassuli da waɗansu waliyansa. Wannan duk me ya kawo haka? Rashin fahimtar kalmar la ilaha illallah. To sakamakon rashin fahimtar kalmar la ilaha illallah sai aka samu aƙidu iri-iri, aƙidu iri-iri wanda suka bullo da bullowar ƙungiyoyi kala-kala tun zamanin sahabbai. Aka fara samun wasu daga cikinsu kamar Shi'a da Khawarij. Suna da aƙidu waɗanda suka saba aƙidun magabata, aƙidun sahabbai, aƙidar manzon Allah da sahabbansa.
Aƙidunsu sun saba da ƙungiyoyin da suka biyo bayan su da yawa, irin su Kadariya, su Jahmiya, ga su nan har zuwa na kwana-kwanan nan, ko kuma mu ce na 'yan shekarun baya-baya, na ɗariƙun sufaye da sauransu, su Asha'ira, ga su nan birjik, aƙidu kala-kala. Saboda haka aƙida kyakkyawa ɗaya ce, amma akwai aƙidu kala-kala tsakanin musulmi waɗanda suke danganta kansu ga musulunci, amma aƙidarsu ta sha bamban da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Saboda haka wajibi ne mutum musulmi ya fahimci cewa aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wacce ce, aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa wacce ce, ya take, don ka san ta, ya zama ta cewa kai ma idan kana da wani tunani ko kana da wani ra'ayi ko kuma kana da wata fahimta wadda ta saba ta wadda za mu ambata, to ka gyara aƙidarka, ka inganta aƙidarka, ma'ana ka gyara ta ta dawo irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. In ka haka ka kuɓuta, domin alfirqatun najiya, waɗanda za su tsira lahira ranar gobe kiyama, su ne waɗanda suke kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai da shi da sahabbansa cikin aƙidarsu. Su ne kawai masu tsiran lahira, amma duk sauran wuta su tafi. Da hadisi da nassin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu hafin nar, dukkan waɗannan ɓangarori rabe-rabe, kashe-kashe na musulmi wanda za su karkasu aƙidu daban-daban daban-daban daban, to dubu ta su tafi, sai mai aƙida guda ɗaya tak irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, su ne su je aljanna. To ai kaga in haka ne, ya kamata duk musulmi ya san wacce ce wannan aƙidar don ya kuɓuta, kada ya je yana nan yana da wata mummunar aƙida, shi bai sani ba, yana kanta, yana faɗa a kanta, yana gwagwarmaya a kanta, yana kumfan baki a kanta, yana jijiyan wuya a kanta, amma bai san cewa mummunar aƙida ba ce, bai sani ba. Ko kuma ya sani, saboda wani burinsa ko kuma wani son zuciyarsa na duniya ya hana shi bi. Na akwai waɗanda sun sani ɗin, sun san cewa wannan aƙidar suke kai ba daidai ba ce, amma saboda wani abun da suke samu daga jikinta, ko wani girma da suke da shi a cikinta, ko kuma wani mulki da suke samu suke da shi a cikinta, ba su iya bari ba, ko kuma shugabancin da suke na ƙungiyar ba su iya bari ba, ko aƙidar ba su iya bari ba. To amma duk mutumin da yake jin tsoron Allah, yana tsoron gamuwa da Allah ranar gobe kiyama, yana so ya haɗu da Allah lami lafiya, to dole ne ya inganta aƙidarsa. Shi ne shi yasa ma mai lahallar yake cewa awwalu ma yajibu alal mukallaf tasihu imani. Farko abin da yake wajaba akan mukallafi wanda yake shari'a ta hau kansa, to shine farkonsa na farkon farko shine mai ya inganta imaninsa, ma'ana ya gyara imaninsa ta zama irin imanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, yake kai da shi da sahabbansa. Shine ma'ana tasihu imani. Saboda haka inganta aƙida wajibi ne, ko mutum ya san munana aƙidu wajibi ne, saboda kada ya shiga ciki, kada a ja shi ciki bai sani ba, don saboda aƙidu suna nan munana. Shi yasa ilimin tauhidi ya fi kowane ilimi tsada, ya fi kowane ilimi muhimmanci a cikin addini, saboda in babu wannan za ka zama to kaman gashi, iska ta ɗaukan ka da kai inda ta ga dama. Amma idan ka san aƙida ta gari, aƙida ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana kanta, to ba wani abin da sai ya girgiza ka. Domin me? Kana kan hanya mai kakkiya, ita ce as-siratul mustaqim, hanya mai kakkiya. To wajibi ne ga musulmi ya san wannan aƙida, wato ya san aƙidar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai aƙidu da yawa. Yanzu za mu faɗi wasu daga cikin kishiyoyi waɗannan aƙidu, wasu daga cikinsu, domin suna da yawa. Musulman manzo Allah ya ce wajen 72, 72 kuma da ke za ka same su a cikin tafi da ma kuma suna da yawa. Amma dai akwai za ka iya sani a dunkule wasu daga cikinsu, ko kuma waɗansu a kawo maka misalan wasu daga cikinsu, waɗanda don wasu ma suna musharaka cikin aƙidun nasu, kamar sufaye da Shi'a, za ka samu suna musharaka cikin waɗansu daga cikin aƙidunsu.
Haka nan da 'yan kadariya da 'yan abin nan, duk za ka samu suna da wannan musharaka ɗin. Sai dai kawai a kawo a jumlace da waɗansu misalai ta yadda mutane za su ɗan fahimci wannan. Amma babban abin da kawai ya wajaba gare mu duka, duk inda muka ji ana karantar da ilimin aƙida, tauhidi, to kar mu yadda mu wasa da wannan, saboda shi ne mafitar kowane musulmi. Ya san Allah, ya san haƙoƙinsa, ya san haƙoƙin manzon Allah, ya san manzon Allah, ya san haƙoƙinsa. Waɗannan su ne muhimman abubuwa na farko da mutum zai fara gyarawa a cikin rayuwarsa. Idan zuciyarsa ta gyaru, ta zo kan aƙida kyakkyawa, to za ga ayyukansa ma suna kyau, saboda ayyukansu za su zamanto suna bibiya ne ga abin da ya yarda shi na aƙidarsa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabbansa. To, wace ce wani aƙida da muka faɗa? Wace irin aƙida ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa? Ya take? Na farko shine imani da Allah. Kamar da muka sani, akwai rukunai na imani. Rukunai na imani guda nawa ne? Guda nawa ne rukunai imani, malaman? Guda shida, ko? Na farko wanne ne? Al-iman billah, imani da Allah. Sai me? Wa mala'ikatihi. Sai me? Wa kutubihi, wa rusulihi, wal yawmil akhir, wal qadri khairihi wa sharri. Ko? Imani da Allah, da mala'ikunsa, da manzanninsa, da littattafansa, da ranar tashin kiyama, da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Su ne guda shida. To za ku samu cewa wato aƙidar waɗansu akan waɗannan shika-shikai na imani sun sha bamban da aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Bari mu fara da na farko. Wani ne na farko? Al-iman billah, imani da Allah. An ce imani da Allah, me ake nufi? Imani da Allah cewa shine mai huwar rabbu, shine mahalicci, shine ubangijin talikai, shine mai jujjuya lamuransu. Shi kaɗai shi ya halitta. Allah bai yi musharaka da kowa ba wajen halittar abubuwan da ya halitta. Ba wanda ya taya shi, ba wanda ya taimake shi, ba wanda ya ba shi shawara akan yadda zai yi, babu. Kuma bai kwaikwayi wani wanda ya riga shi ba. An gane? Shine wanda malaman tauhidi suke kira tauhid ar-rububiyya, tauhidin kaɗaita Allah da halitta da juya lamuran halitta. Shi ya halitta, shi yake juya lamuransu. Duk abin da kaga yake faruwa, Allah ne yake jujjuya lamarin. Duk abin da ka gani, Allah ne ya halicce shi. Shi ya halicci abin da ka gani da abin da baka gani ba. Da waɗansu abubuwa mun gani, muna ganin su, waɗansu ba ma ganin su, waɗansu gaibu ne. Yanzu aljanna da wuta, ba wanda ya taɓa ganin aljanna da wuta, ko akwai? Babu. Ba mu taɓa gani ba, amma me? Mun imani da shi, mun imani da su. Saboda haka na farko shi ne imani da Allah, cewa shi halitta. To a cikin wannan akwai waɗansu aƙidansu ba sa taƙaita jujjuya lamura akan Allah shi kaɗai, ko babu? Misali, kamar su waye? Kamar sufaye. Sufaye za ka samu wasu suna ganin cewa Allah ba shi kaɗai ba ne ya halitta. Wasu ma ba ca suke Allah ne ya halicce su ba, wani Inyas ne ya halicce su ba. Sun ce Inyas ya halicce su. In ka ce Inyas ya halicce, ka gani ka danganta halitta, ka haɗa, ka ɗauki wata siffa ta rububiyya ta Allah ka sa, ka ba wani. Kaga a nan imanin mu da su ya sha, aƙidar mu da su daidai ne? Ba daidai ba ne. Mu aƙidar mu ita ce mu yadda cewa Allah shi kaɗai shi ya yi halitta, shi kuma ke juya lamuran halitta. Ba wanda yake da rabo ko kaɗan a ciki. Ba wanda yake da ko kaɗan a ciki. Waɗansu ma ‘yan sufanci suke ma da Allah da waliyansu suna yin shift ne. Wannan wani lokaci ya juya lamuran halitta, sannan a ba Allah shi ma ya juya, sannan a ba waliyansu juya. To wannan aƙida su mummuna aƙida ce. Mummuna aƙida ce akan a cikin wannan tauhidi na rububiyya, mummuna aƙida ce. Saboda haka ga nan aƙida ta bambanta, amma me? Ba suna kiran kansu musulmi ba? Suna kiran kansu musulmi.
Za ka samu makila suna sallah, suna azumi, suna hajji, suna zakka, amma kuma me suna da matsala akan wannan aqidar su, mummuna aqida ce game da rububiyya ta Allah. Me nau'i na biyu na abin nan na imani da Allah shine tauhid al-uluhiyya. Tauhidul uluhiyya shine tauhidin mai kadaita Allah da bauta. Wato duk wani nau'i na bauta, duk wani nau'i na ibada ba a sarrafa shi ga kowa sai Allah, kamar sallah da azumi da zakka da hajji da yanka da rantsuwa da neman agaji da neman taimako, duk ba a yi wa kowa sai wa? Sai Allah shi kaɗai. Shine wato kaɗaita Allah da dukkan nau'o'in ibada. Kaɗaita Allah da dukkan nau'o'in ibada shine ma dalilin wannan imani da wannan nau'i na tauhidul uluhiyya shi ya hana kafiran Makka zama musulmai. Amma sun yi imani da na farkon, sun yi imani da cewa shine yake halitta, shi yake jujjuya lamuran halitta, shi yake saukar da ruwa, shi yake ba da abinci, duk sun yi imani da wannan. Sun san Allah ne shi yake komai da komai. In ka tambaye su wa ya halicce su, za su ce Allah. Wa ya halicce sama da ƙasa, za su ce Allah. Amma inda suke aka samu matsalan cewa kada su roƙi kowa, kada su kai buƙata wajen kowa sai Allah, to shine ba aka samu matsala da su. To kwatanta su da mushrikan yau, ko mu ce waɗanda suke kiran kansu musulmai na yau, suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna cewa la ilaha illallah, amma in su tashi neman buƙatar su, ina suke kaiwa? Wajen waliyansu, kabari, shehunai, ko ba suke kaiwa ba? Kaga sun sarrafa wani nau'i na ibada wanda Allah ne ake wa shi kadai, so kai wajen wa? So kai wajen waliyansu. Kaga a wannan ɓangaren gara ma mushrikan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda su mushrikan zamanin manzo Allah da mushrikan da idan sun shiga cikin matsala, sun shiga cikin wani hali na matsi, suka ga ba mafita, suna koma ga Allah ne, ba sa roƙon waliyansu, ba sa koma ga gumakansu. Dalla ma yad'un, sai duk abin da suka sani ne gumakansu sai su bata, ma'ana ba sa tunawa da su ma, sai tunawa da Allah shi kaɗai, saboda sun san Allah ne yake iya fidda mutum daga cikin irin wannan hali. Da'awullaha mukhlisina lahu din, in sun shiga matsala sai su koma su kira Allah shi kaɗai. Amma mushrikan yau, ko mu ce waɗanda suke danganta kansu ga musulunci a yau, su wasa haka, su duk halin da suka shiga sai su koma kuma shehunansu, suna shehu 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 har su mutu. To kun ga ta nan gefen aƙidar mu da su a cikin tauhidul uluhiyya ta sha bamban. Mu ba ma bautawa Allah, ba ma bautawa kowa sai Allah, ba ma roƙon kowa sai Allah, ba ma neman agajin kowa sai Allah, amma su ba haka suke ba. Kun gane aƙida ta sha bamban ko ba ta sha bamban ba? Ta sha bamban. Aƙidar mu da su ba ɗaya ba ne. Wannan muna faɗa idan mutane su gane cewa mutane da suke kada a ruɗe ku da cewa ai duk wanda yake cewa la ilaha dukkan mu aƙidar mu ɗaya, a aƙidar ba ɗaya ba ne. To za ka iya cewa la ilaha illallah amma kuma kai ba musulmi ba ne, ba mumini ba ne. Ta yi ka ce la ilaha, kar ka ce kana cewa la ilaha illallah da safe da rana da yamma, kana sallah, kana azumi, amma kuma ba dole ka zama mumini haka ba. Sai ka yarda da waɗannan rukunan imani yadda manzon Allah sahabbai suka yarda da su, yadda take zuciyar sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga ayyana take cewa qalatil a'rabu amanna, ko qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Allah na cewa kar ku ce kuma abin nan, Larabawa, ƙauyawan Larabawa suka ce amanna, suka ce mun yi imani, suka faɗa manzo Allah. Allah ya ce ka ce musu qul lam tu'minu, ba ku yi imani ba, walakin qulu aslamna, ku ce da ku musulunta, ku musulmai ne, amma ko ku yi imani ba. Ke mutum zai iya cewa shi musulmi ne amma ko bai imani, bai da imani. Me rashin imaninsa? Bai imani da abin da manzon Allah da sahabbansa suke kai ba. Aƙidarsa ta sha bamban. An fahimta? Saboda haka a wannan gefen ma za ka samu aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aƙidan waɗanda su ran lahira ta sha bamban da aƙidan waɗansu mulhidai waɗanda ba su da wannan imani, wanda suke kai bukatunsu wajen wani ba Allah ba, waɗanda suke roƙon wani ba Allah ba.
Sannan sai na uku shine mai tauhidul asma wa sifat. Shi ma tauhidul asma wa sifat, yadda muminai waɗanda suke kan tafarki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbansa suke kai, shine cewa mun yi imani da dukkan sunaye da wanda Allah ya ambaci kansa da su da sifofinsa gaba ɗaya yadda suka zo a cikin Qur'ani da hadisi. Mun yi imani da su yadda suke, ba ma tawili, ba ma takyifi, ba ma tamthili, ba ma tahrifi, ba ma ta'til. Yadda suke haka suke. Allah ya ce yana da hannu, mai yana da hannu. Ya hannunsa yake ba mu sani ba. Allah ya ce yana da ido, mun yadda. Saboda Allah ba zai ce yana da abu kuma ya zama babu ba, ko kuwa ya ce yana da ido, mai yana da ido, ya idonsa yake ba mu sani ba. Me yasa ba mu sani ba? Bai faɗa mana ba. Shi kanshi hannun ma da ya ce da muka yadda cewa yana da shi saboda ya faɗa mana yana da shi. Da ba da su, da babu ma bai ce yana da hannu ba, da ba za mu zo mu kirkiro masa mu ce yana da hannu ba. Amma shi da kansa ya faɗa, ya ce yana da hannu, yana da idanu, yana kan al'arshi. Duk wannan mun yadda, mun san yana kan al'arshi, amma ya yake kan al'arshin ba mu sani ba. Istawa ar-rahmanu ala al'arshi istawa. Allah ya daidaita kan al'arshi. Al'arshi da ya faɗa mana ko me ya faɗa mana, kuma shi kansa yana kan al'arshi, ya yi istiwa'i. Ya istiwa'i yake ba mu sani ba, ma'ana ba mu san kaifiyar ba. Me yasa ba mu sani ba? Bai faɗa mana ba. Ba za mu yi kirinki mu ce ga yadda yake ba, ko mu kwatanta shi da yadda muke zato a zuciyarmu ko a hankalinmu ba. Don komai ya wuce hankalinmu. Duk abin da ya shafi haƙƙin Allah na siffofinsa da sunayensa, to ba ka da damar ka yi amfani da hankalinka a kai, babu. Don saboda ya wuce ƙarfin hankalinka. Abin da Allah ya faɗa shine kawai za ka yarda da shi, shine ma imani. Allah ya ce yana da hannu, yana da shi. Yana da ƙafa, yana da shi. Yana da ido, yana da shi. Ya daidaita kan harshe, yana da shi. Yana sama, yana sama. Amma kaifiyar duk ba mu sani ba. To a cikin wannan, akan wannan ma za ka samu an sha bamban da yawa daga cikin waɗanda suke kiran kansu musulmi, amma kuma ba su da aƙida kyakkyawa game da sunayen Allah da sifofinsa. Shi yasa za ka sun ɗauki sifofin Allah sun ba wani. Ɗauki sifofin Allah su ba wani. Suna ba wa waliyansu sifofin Allah. Suna ba wa shehunansu sifofin Allah. Wasu kuma suna kore sifofin ma ga Allah gaba ɗaya. In an ce ko kuma su yi masa tawili ba'id wanda yake babu, bai da asali. Su ce al misali alyadu, hannu, sai su ce ana nufin ƙarfi ko rahama. Haka suke fassara. To amma shi Allah manzala bai fassara haka ba. Sahabbai ba su fassara haka ba. A hankalinsu ne kawai suna ganin cewa an sun ce Allah yana da hannu, ai shikenan sun kamanta shi da halitta kenan. Amma na ai shirme ne. Me shirme a ciki? Allah da ya ce da hannu, shi ba san cewa ya halitta da hannaye ba ne? Kuma ya ce laisa kamislihi shay, bai da kama, bai da wani mai kama. Kamar da malamai suke bayani, suna cewa ai ko tsakanin halittunsa ma akwai halittu da yawa masu hannu, amma hannayensu ba iri ɗaya ba ne. Ba iri ɗaya ba ne. Hannayensu ba iri ɗaya ba ne. Yake cewa mana? To ka gani hannun ƙofa yake cewa ƙofa tana da hannu ba? Ko ba ka ba? Kama ƙofa hannu ka buɗe. Ɗaya ne da hannunka? Ɗaya ne da hannun kiyashi? Kuga a tsakanin halittu ma an sha bamban cikin ga abu sunansu ɗaya amma kuma kamanninsu daban. To amma tun Allah ce mana shi yana da hannu amma kuma laysa kamithlihi shay, kaga bai kenan duk abin da ya zo a kanka na tunani yadda hannu Allah yake, kai hayaniya ce. Saboda me? Kai baka sani ba, Allah bai faɗa ba. Allah bai faɗa ba. Tunda bai faɗa ba shikenan kai ma sai ka tsaya cik. Shi Allah sai shi ya san yadda hannunsa yake, shi yadda ya dace da girmansa. An fahimta ko? To a cikin wannan kamar da muka faɗa, ko wanda suna da munana ke da sai su fassara ko su yadda cewa Allah yana da hannu, yana da kafa, yana da ido, kamar da shi ma Allah din ya faɗa a cikin Qur'ani, suka zo a cikin hadisan manzon sallallahu alaihi wasallam. Ba su ba da haka ba, sai su juya fassara ko kuma su ce ma bai da shi. Wasu suna kore sifofin Allah ma daga, suna kore Allah sifofin sama.
To ga irin waɗannan masu kore Allah sifofinsa, su aqidar mu ɗaya, aqidar mu da su ba ɗaya ba ne. Aqidar su ta sha bamban da aqidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa aqidar su cewa Allah yana da waɗannan duk abin da Allah ya siffata kansa da su, an yadda da abin yadda yake, yadda Allah ya siffata, kuma ba daɗi ba ragi. In Allah bai faɗi abu ba, su ba su ƙara ba. Inda Allah ya tsaya nan suka tsaya. An fahimta? To wannan game da me? Imani da Allah shine me? Rukuni na farko na tauhidi. Mu je rukuni na biyu. Wani rukuni na biyu na tauhidi? Al-iman billah wa mala'ikatihi, ko mala'iku, mala'iku na Allah. Imani da mala'iku Allah. Mala'iku ba ma ganin su, ko muna ganin su? Mala'iku suna cikin alamul ghaib,